Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada shiri ne wanda SDB Hausa TV ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu mashahuran 'yan kasuwa, ganin yadda suke gudanar da kiwace-kiwace da kuma yadda suke hada-hadar kasuwanci na dabbobi, raƙuma, shanu, raguna da dai sauransu. A inda muka yi tattaki domin ganin irin abubuwan da ake gudanarwa. A yau cikin ikon Allah ga mu a kasuwar da ke Ƙofar Na'isa, inda ake ta hada-hadar sayar da raguna, shanu da dai sauransu. Inda za mu tattauna da mai girma shugaban kasuwar Ƙofar Na'isa. Jama'a masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
Sunana Alhaji Abdullahi Ubami Dauso, ciyaman na kasuwar dabbobi ta Ƙofar Na'isa.
To mai girma ciyaman, yau ga ka a cikin shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada. Za mu so mu ji shin wani irin nasarori ake samu a cikin ita wannan kasuwa?
To, alhamdulillahi, nasarorin ba sa samuwa. Na farko dai, in ka dubi yadda al'umma, yara, matasa da manya, samari, wanda yake dukkaninmu ga mu mun zo. Kowa alhamdulillahi ya samu abin da zai yi ya gudanar da abubuwa na rayuwarsa. Kaga wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci ne abin. Aƙalla kasuwan nan daga samari zuwa yara, dattawa, muna da aƙalla sama da wajen mutum 5,000 wanda suke tafi da al'amura na kasuwa a cikin
5,000. Eh, mun ga kasuwar tubarkalla akwai girma, ga kuma abubuwa manya-manya a cikin wannan kasuwa. Masu kallon mu da sauraro za su so su ji to ya yanayin yadda kuke gudanar da harkar siye da siyarwa na wannan kasuwa. Shin abubuwan akwai sauƙi ne yadda al'umma za su tankaɗo su to kasuwar, ko kuma a'a, abubuwan abun ba magana?
Ai in Allah dan dai aka ce maganar sarki a kasuwar dabbobi dai da Kano, in dai na cikin garin Kano ne wanda suke tafi da in Allah ya yarda za ka samu daga cikin su. Wanda yake da Allah ya sa za ka samu wasu wanda suka zo suka yi siyayya a nan gurin, su ne wanda za su tabbatar ma da wannan gaskiya al'amari wanda na gaya maka. Wanda yake duk wanda izo, idan ya zo ya siya, zai ce gaskiya abin da kuke, ku ci gaba, Allah shi ne zai biya ku. A bisa yadda kuke gudanar da kasuwanci.
Duk da tsada kayan abincin dabbobi da kuma dabbobin da ake magana sun yi tsada.
Insha Allah.
To yanzu yaya kake ganin su masu ƙaramin ƙarfi suna jin ana magana cewar abubuwa sun yi tsada ga kuma kayan abinci? Wane kira za ka ga masu ƙaramin ƙarfi game da wannan batu da ake?
To, ni kira da zan yi ga masu ƙaramin ƙarfi. To, mutum dai ya zo ya gani. Tunda in Allah da ka zo da 'yan 350,000 ka hannunka, to za ka samu ɗan maraƙi ko 'yar saniya.
A 350.
In Allah da ake, za ka samu wanda za ka yanka da 'ya'yanka da iyalanka, kai alheri ma a cikin insha Allah.
Duk da wannan tsadar wannan abu. Na'am. To kuma ya batu na raguna kuma?
Raguna suna nan kamar yadda ake abin nan, rago shi za ka ga za ka samu kamar 120,000, 100,000, 130, abin da duk za ka samu wanda.
To kuma yanda ake maganar abin, kai yanzu gashi daga bakinka a matsayinka na shugaban kasuwa kana faɗar farashin yanda duk dai rashin ƙarfin mutum zai iya gwada layya a dai wannan shekara.
Wannan dai abin da yake gaya maka, mutum ya zo ya ce a nuna masa na 350 ɗin. Ya gani hakan ne ko kuwa. Ko kuma ragon ne ya ce a nuna masa na 120,000 ko 130 ɗin, ya gani yaya zai gan shi abin nan ɗinsa.
Na'am. To kana nufin yanzu misali masu kallon mu da sauraro yanda suke sauraron ka a daidai wannan lokaci ba a jihar Kano ba, kuma yana da buƙatar irin waɗannan abubuwa tunda abubuwan naku ga sanan tubarkalla. Ta ina zai iya tuntuɓa ku domin samun inda kuke don ya zo siyan abubuwan kayan sallah a wannan kasuwa?
Eh, ta inda mutum yake iya samu, ai kamar kake cewa wani guri. Ai ko a yau akwai wanda suka sai dabbobin da aka ɗora musu za a kai Ibadan. Wanda yake ana siya a nan, su zo su ɗau kuma mota su biya, kuma wallahi ya fi na can ɗin da za su siya sauƙi. Ba wai abin nan ba ne.
Duk daga Ibadan.
Daga Ibadan, Lagos duka ana zuwa. Daga nan Kaduna dama nan su nan Abuja da sauransu, duk ana zuwa nan kasuwar ana yin siyayya. Kuma a nemi mota a ɗora da kuɗin mota da kuma za su ga ya fa inda suke da sauƙi. Insha Allah.
Na'am. To masu kallon mu da sauraro za su so su ji shin ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a ita wannan kasuwa?
Eh, mu ƙalubalen mu guda ɗaya ne. Shi ainihin mazaunin mu na kasuwar wanda can da muke da guri da zamu. Guri ne wanda yake na gwamnati da mutane suke ta zuwa, kowa ya zo ya ce Ya gurinsa ne, gurinsa ne, ko an bashi ko an fita. Wanda yake dai ga nan sakamakon haka local government sun zo sun sa mana signboard ga nan na cewar wannan abun guri ne na local government, tare da mu da muka zauna muka daɗe. Akalla mun samu shekara kusan 40 muna gudanar da kasuwar mu a gurin. To saboda haka ga lokaci guda mutum ya zo haka kawai san rai a ce a zo ku tashi. Wannan ba
Ba a yi adalci ba. Duba da yadda an yi shekara da shekaru ana gudanar da
Duba al'ummar wanda suke gurin. Al'ummar da suke rayuwa akan wannan kadami. Kuma abu ne na yau da gobe. Ba wai iya harkar sallah ce an yi an bari ba.
Wato kowane lokaci ma ana gudanar da
Ina samun da Kuma alhamdulillah dai mai girma gwamna a sahale wasu yi mana alkawarin cewar za a tabbatar mana da wannan kasuwa. Dan yi har kwafin zanenta na gani da abin nan akai. To duk abu ne da Allah sai ya kaddara. To amma muna sa rai.
To yanzu wane kira za ka ga shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano, yadda ake kiran adali ne, yana kwatanta irin wa'annan abubuwa, wane kira za ka yi gare shi a daidai wannan lokaci?
Mu yanzu ai abin da za mu kira a gare shi. Tuni za mu masa. Ba wai kira ba.
Na'am, kuna ganin zai yi?
Zai yi. Mu mun tabbatar in Allah ya yarda. A adalci irin nasu. Da kuma da ike kamar uba a gurinmu.
Na'am, tunda wannan karamar hukumar sa ce ma.
Hukumarsa ce. Kuma ma za mu ce da mu da mazaɓarsa ai duk maƙotan juna ne. Akwai wanda yake da 'yan uwansa da waye duk wallahi muna cin kasuwa da su a cikin wannan. To muke fata wannan alkawari da aka yi mana na wannan guri a dube mu a tabbatar mana. Saboda mu muna ganin in ba shi ba wa muke ganin wanda ya
A'a, akwai advisors wani, akwai kuma kwamishinoni duk a cikin wannan karamar hukuma. Na'am. To su akwai wata gudunmuwa da suka ba ku su kwamishinoni?
Gudunmawa babba ma.
To wace iri, kamar wace iri?
Duk rigimar da ake ba dan kwamishinan lafiya ya shigar mana gaba kan wannan ga tun ma mun tashi ba wannan zance.
Na'am, wato kuna ganin ƙoƙarinsa ne yasa yanzu kuke zaune a wannan guri.
Kwarai da gaske.
Na'am, kwamishinan lafiya wanne, na wannan lokaci?
Na wannan lokacin, Dr. Abubakar. Dr. Abubakar Na'am. Wannan shine wanda yake uba ne a gurinmu. Kuma shine jagora a gurinmu.
Na'am, to me fatan ku gare shi?
Mu fatan mu a gare shi irin hoɓɓasan nan da yake mana. To lokaci fa ya zo. Lokaci yana abin nan. An daɗe abin nan, to ya kamata kuma a daɗa tuntuɓar tafi da abin nan a zo a tabbatar mana. Idan aka tabbatar mana da aikin wannan, to alhamdulillah. Mu dai gwamnati ba abin da za mu ci. Ta yi mana, kuma mu ma al'umma za mu yi mata. Wannan shi ne.
Na'am, duba da yadda kuna magana kamar akwai sama da mutum 5,000 a cikin ita wannan kasuwa. To za mu so mu ji wani kira za ka yi ga al'umma na jihar Kano da sauran garuruwa kuma.
To ni al'umma zan yi kira dai na jihar Kano da sauran garuruwa, muna fata in dai mutum zai sai dabbobinsa na abin nan to ya zo. Ya zo ya gani kuma ya ga abin da muke faɗa. Mu yi harkar arziki da su. Wannan shi ne.
Akwai wata namba waya da za a iya tuntuɓar ka?
Eh, akwai lambar waya.
To menene namba waya da za a iya tuntuɓar ka?
Na'am. Lambar waya ita ce 070 88 27 38 23. 070 88 27 38 sai 23. Wannan shine lamba ta.
To masha Allah.